أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خير الأنام صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 27 da watan 4 shekarar hijira 1445, wanda ya muwafaƙa da 11 da watan 11 shekara ta 2023. A wannan majalisinmu na mako-mako da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna nan a cikin Surat Ali Imran, za mu tashi aya ta 20 insha Allah. Wannan shine darasi na bakwai a cikin wannan sura, darasi na 75 a wannan masallaci. Kamar yadda muke jaddadawa, ana iya kama wannan karatu a cikin gidan rediyon Muryar Adar a kowace rana ta Lahadi daga ƙarfe 10 zuwa 11 na sahe. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan aiki na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka. Da waɗanda suke ɗaukar abubuwa daban-daban, su ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya ma dukiya albarka. A darasin da ya gabata mun karanci inda Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci shaida mafi girma a cikin Alƙur'ani, ita ce shaida akan ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Allah yake cewa lalle ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai shi, mala'iku ma sun shaida haka, malamai ma sun shaida haka akan Allah ya tsayu da adalci, ba abin bauta da gaskiya sai shi, wanda shine mabuwayi wanda yake cike da hikima. Kamar yadda muka ambata, wannan ita ce ayar da ta ambaci shaida mafi girma Alƙur'ani, ita ce shaida akan tauhidi. Daga nan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci cewa inna dina inda Allahil Islam, lalle addini a wurin Allah shine addini na musulunci. Ba wani addini da ɗan adam zai zo da shi a lahira ya tsira shi addini na musulunci. Idan mutum ya kasance musulmi a nan duniya ya ci gaba da dogewa akan haka, to ana mai fata a lahira ya tsira. Allah ya sa mu tsira gaba ɗaya. Amma idan mutum ya zo da addinin da ba na musulunci ba a lahira, to lallai yana cikin waɗanda za su yi asara, asara mai girma. Don haka Allah ya ce wa makhtalafa allazina utul kitaba, waɗanda Allah ya baiwa littattafai su ne Yahudawa da Nasaru, ba su samu saɓani ba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum, Sai bayan ilimi ya zo musu akan annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ƙiraida ne saboda zalunci tsakaninsu. Allah ya ce wa man yakfuru bi ayatin lahi, duk wanda ya kafirce ma ayoyin Allah, fa inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai saurin hisabi na ga wanda suka saba masa. Daga nan sai Allah yake cewa fa in hajjuka, idan suka yi jayayya da kai su ahlul kitab akan cewa su ma abin da suke riƙe da shi ai musuluncin na, fa qul ce da su aslamtu wajhiya lillahi, ni na miƙa fuskata ne ga Allah, na tantance Allah kaɗai ne da bauta, wa man ittaba'an, da wanda suka bi ni. Dan haka idan musuluncin ku na gaske ne, to ni ma abin da nake kai shine musulunci na gaskiya, dan haka ku zo ku bi ni, daga nan sai musuluncin ku ya kasance na gaskiya. Wa qul, Allah ya ce ka ce lil ladzina utul kitaba, da wanda Allah ya baiwa littattafai, wal ummiyina, da wanda ba su ba, Larabawa da duk al'ummar duniya, a aslamtum, shin za ku miƙa waya ga Allah, za ku zamanto musulmi? Fa in aslamu, idan mutane gaba ɗaya suka zamanto musulmi, faqad ta da haƙiƙan sun shirya. Wa in tawallau, idan suka juya baya, suka saki musulunci, suka kama wani abu daban, fa inna ma alaikal bala, kai ba abun da ke gare ka sai isarwa. Wallahu basirun bil ibad, Allah masani ne akan abin da bayi suke aikatawa. Wannan aya tana nuna umumi na annabcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kasancewar sa manzo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya ambata, wa ursiltu ila nasi kafa, an turo ni gaba ɗaya zuwa ga mutane. Dan haka manzo Allah ba ya zo ba ne ba da sunan wata kabila ko kuma da sunan wani gari, a ya zo ne ya kira mutane zuwa ga addinin musulunci, kuma gaba ɗayan duniya a suna shiga ƙarƙashin risala annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai Allah yake cewa innal ladina yakfuruna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Na'am, Allah yake cewa innal ladzina yakfuruna bi ayati llahi, lalle waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin, kuma suke kashe annabawa ba tare da wani haƙƙi ba, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas, kuma suke kashe waɗanda suke umarni da adalci a cikin mutane, wa bashirhum bi azabin alim, Allah ya ce ayi musu bishara da azaba mai radadi. Wannan aya ta gabata zo ne bayan ayoyin da aka ambata akan addini shine na musulunci wanda mutum zai zo da shi ya tsira a gaban Allah. Don haka ahlul kitab suka ƙaryata kuma suka kafirce ma ayoyin Allah. Wannan aya ta zo tana bushara akan cewa duk fa wanda ya kafirce ma ayoyin Allah, azaba mai raɗaɗi ita ce makomarsa, Allah ya tsare mu. Allah ya ambace su da siffofi kamar haka: innal ladzina yakfuruna bi ayatillah, lalle wanda suke kafirce ma ayoyin Allah, suke musun ayoyin Allah bayan sun san cewa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya gabatar da shi, wannan abun gaskiya na. Sun kiya ne saboda Annabi ba cikin su ya fito ba, sun kiya saboda zalunci da hasada, irin kiya wanda Fir'auna yayi lokacin da Annabi Musa ya zo masa da risala. Allah ya ce wa jahadu biha wastaiqanataha anfusuhum zulman wa uluwa. Girman kai da zalunci yasa Fir'auna ya kibin Annabi Musa. Su ma waɗannan ahlul kitab da sauran mushrikai sun kibin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda girman kai da kuma kin gaskiya. Don haka Allah ya kira su da cewa sun kafirce ma ayoyinsa. Wannan ita ce siffa su ta farko. An ambaci wannan siffa ne kamar yadda Imam Nasir Sa'di yake cewa a cikin tafsirin sa Tafsirul Karimur Rahman, ta yadda duk wani mai hankali zai ji wannan sifa kuma ya yi ƙoƙarin ƙaurace mata, saboda abin da zai zuwa a gaba yana nuna mai hankali ba zai so ya samu wannan abun ba na azaba mai raɗaɗi. Amma idan mutum ya kasance hankalinsa bai masa amfani ba, to shine zai kafirce ma ayoyin Allah. Ibn Kasir alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sai ke cewa hada dammun min Allah ta'ala li ahli kitabi, wannan qarara Allah yana zargin ahlul kitabi fi martakabuhu min al-atham wal maharim, Cikin irin abun da suka yi na zunubai da kuma ƙetare iyakokin Allah da kuma yin abubuwa wanda suke na haramun. Fi takazibihim bi ayatin lahi qadiman wa haditha, ya ce yadda suka ƙaryata ayoyin Allah a da da yanzu. Ahlul kitab a da sun ƙaryata ayoyin Allah, a yanzu ma suna nan da ƙaryata ayoyin Allah. A lokacin Ibn Kasir yake cewa mu ma a wannan lokacin namu suna ci gaba da ƙaryata ayoyin Allah, kuma a gaba ma za su ci gaba da wannan abun nasu na zalunci da ƙetare iyaka da kuma ƙin gaskiya. Yace allati balagatuhum iyyaha rusul, ayoyin da manzanni suka zo da su, istikbara alaihim, saboda girman kai, wa anadan, da kangare ma Allah, wa ta'azuman, da neman girma da suke yi, amma kuma ba su da wannan girma, a wastinaqan an ittiba'ihi, da kuma ƙin bin gaskiya. Wannan shine yasa su kafirce ma ayoyin Allah. Wannan fa ɗaya daga cikin maye-mayen zunubi na da ɗan adam zai aikata a duniya, ya ƙi abin da manzanni suka zo da shi. Wannan ita ce siffarsa ta farko. Siffa ta biyu, Allah yake cewa wa yaqtuluna an-nabiyyina bi ghairi haqqin, suna kakkashe annabawa Allah ba tare da wani haƙƙi ba. Ko da haƙƙi ba za a kashe annabi ba, amma an ka da gaira haƙƙin na saboda a nuna maka annabin fa bai yi komai ba. Abin da ya shine kiran su zuwa ga gyara tabi'unsu, kiran su zuwa ga gaskiya, kiran su zuwa ga abota ma Allah shi kadai. To sai suka kama su kashe sa. Wannan shine zalunci mafi girma a wurin Allah. Don haka Allah ya ambata su da cewa wa yaqtuluna an-nabiyina bi ghairi haqqin, suna kashe annabawa ba tare da wani haƙƙi ba. Allah ya ambace su da wannan siffa ta biyu. Sannan kuma siffa su ta uku, Allah ce wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nas, suna kashe, sannan kuma suna kashe waɗanda suke umarni da adalci a cikin mutane, suna kashe malamai kenan. Malai ce wa haza huwa gayatul kibr, wannan shine matuƙar girman kai, inji Ibn Kasir alaihi rahmatullah. Saboda girman kai, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, shine kin gaskiya da kuma rena mutane. Amma manzo Allah tambaya ne ake nufi da girman kai, ya ce girman kai shine kin gaskiya. To wanda ta kai su sun ambata sun yi girman kai saboda sun ki abin da manzanni suka zo da shi. Ba ma kin kaɗai baka ce baka bai, a'a, sai ka haɗa da kashe annabi, kuma ka haɗa da kashe magoya baya annabi, su ne malamai. To kaga wannan shine matuƙar girman kai. Allah rawa da girman kai. Kuma manzo Allah ya ambaci cewa wanda yake da daidai da ƙwayar zarra na girman kai, lalle wannan mutumin ba zai shiga aljanna ba. Allah ya raba mu da shi. A Ibn Abi Hatim alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sa ya hikaito isnadin sa har zuwa daga Abi Ubaida ibn Jarrah, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa qultu ya Rasulullah, ya ce wata rana muna zamne sai mu ce ya ma'aikin Allah, ayyun nasi ashadda azaban yawmal qiyama, shin wasu mutane ne suka fi tsananin azaba a ranar tashin kiyama? Wani mutum ne azabar shi ta fi tsanani a wurin Allah ranar tashin kiyama? Ƙala, manzo Allah sai ya ce rajulun qatala nabiyyan, mutumin da ya kashe annabi, aw man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar, ko ya kashe malamai wanda suke umarni a yi aiki na gari, suke hana a yi aiki wanda baya da kyau. Manzo Allah sai ya karanci wannan aya: innal ladzina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi azabin alim. Allah ya ce ai musu bishara da azaba mai raɗaɗi. To waɗannan su ne mutanen da suka fi kowa tsananin azaba a ranar tashin kiyama. Imam al-Bukhari a cikin tafsirin sa ya hikaito isnadin sa zuwa daga Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, yake cewa Yahudawa sun kashe annabi 300 daga safiya zuwa maraice, sun kashe annabi 300 sun kashe, sannan kuma sun kashe waɗanda suke umarni da abu mai kyau, suke hana abun da baya da kyawu fiye da mutum 1000 a rana ɗaya. To kaga ba wani ta'addanci na duniya face Yahudawa su ne suka fara ƙaga shi. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya la'ance su a nan duniya, ya sanya musu ƙasƙanci a cikin duk abin da suke yi. Har yake cewa wa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kaseera. Saboda zaluncin da suke yi da ƙetare iyaka, Allah abun ma mai daɗi Allah ya haramta musu, saboda abun da suke yi na manyan laifukan da duk Allah ya hana, to shine Yahudawa da magoya bayan suke ƙoƙarin aikatawa. Kaga an kashe annabi 300 Daga safiya zuwa marece, aka kashe malami 1000 daga safiya zuwa marece. To wannan jarima ba wanda suka fara aikata ta a cikin bil'adam sai Yahudawa. Daga cikin annabawan da suka kashe su, suka kashe Annabi Zakariya. Daga cikin annabawan da suka kashe su, suka kashe Annabi Yahaya. Daga cikin annabawan da suka so su kashe akwai Annabi Isa, har suke cewa wa qawlihim wa kufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan azima wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullah. Kaji ba suka ce sun kashe Annabi Isa dan na Maryam manzo Allah. Allah ya ce ƙarya ne, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ba su kashe shi ba, sannan ba su gicciye shi ba, sai dai an musu misali irin shi ne. Wa innal ladina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a zan. Allah ya ƙara cewa wa ma qataluhu yaqina, ba su kasance shi ba akan gaskiya, bar rafa'ahu Allah ilai, Allah ya ɗaukaka shi ne zuwa gare su kamar yadda za mu gani a can gaba insha Allah. Kaga daga cikin laifukan kuma da suka yi, sun so su kashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun karanta haka a baya a ayoyin da suka gabata, wanda Allah bai ba su nasara ba, ya tona musu asiri. Maharin abin da ya sa manzo Allah ya kore su kenan a garin Madina. Wannan fa shine Yahudawa wanda kuke ji ana ta fafutuka da su a nan duniya, har ma wai ana nuna cewa suna kare kansu ne. Allah ya shiga tsakanin su da musulmi, sannan kuma Allah ya tozartar da su a cikin duk inda suke. Wannan abubuwan da suke na kashe annabawa da ƙin bin ayoyin Allah da kashe malamai, don haka Allah ya ce fa bashirhum, ayi musu bishara bi azabin alim, da azaba mai radadi. Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa yake cewa wannan aya tana nuna umarni da abu mai kyau da hani da mummuna to wajibi ne a cikin al'umma a da da yanzu. Yake cewa don haka wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance fiyayyen al'umma na saboda tana umarni da mai kyau, tana hana mummuna. Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Duk abin da fa ke cewa wannan al'umma ita ce fiyayyen al'umma, Allah ya ce to ba komai ne ba wannan abin da kuke yi, ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da abu mai kyau, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hana mummuna. To wannan abun shine ya sanya kuka zamanto fiyayyen al'umma. Ashe da mutane sun bar umarni da mai kyau, sun bar hanin abun da baya da kyau, to ba za su kasance ba fiyayyen al'umma ko kuma fiyayyen mutane. Wannan shine darajar al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam akan sauran al'ummomi. Daga nan kuma Allah yake cewa wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Allah ce mu'minai maza da mata ƴan uwan juna ne kuma masoya juna ne sashen su zuwa ga sashe. Allah ce sun samu wannan daraja ce ta kasancewa su mu'minai na gari, ya'muruna bil ma'ruf, suna ƙoƙarin umarni akan ayi da kyau, ayi nagarta, wa yanhauna 'anil munkar, suna ƙoƙarin barin abun da bai da kyau kuma su umarci ƴan uwansu su bari. Idan ka ga mutum an ce yana umarni da abu mai kyau, to shi dama yana yi ne, yana ƙoƙarin ganin cewa abu wanda bai da kyau a bari, to shi ai dama yana bari ne. To wannan yasa ya suka kasance biyayyen al'umma kamar yadda Allah yake cewa. Sannan kuma umarni da abu mai kyau, hana abun da baya da kyau a cikin al'umma, kamar yadda Imam Ibn, kamar yadda Ibn me ake ce masa, Ibn Abdul Barr yake cewa ijma'i ne na al'umma gaba ɗaya, al'umma ta yi umarni da abu mai kyau ta hana abu mummuna idan tana son tamkini a cikin ƙasa. Allah ya ce alladina in makkannahum fil ardi aqamu as-salah wa atu zakat wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Idan ana son tamkini a cikin ƙasa, idan ana son zaman lafiya, idan ana son shugabanci mai kyau, idan ana son komai ya bunƙasa, arziki yayi yawa, kowa ya ji daɗi, to abu guda ne za a yi. Allah ya ce in makkannahum fil ardi, idan an ba mutane shugabanci a ƙasa, menene sai aka ce? Aqamu sala, ana sa a tsayar da sallah, wa atu zakata, a ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf, duk abin da yake mai kyau umarni da shi ya zamanto wajibi, wa nahaw anil munkar, suna hana abin da baya da kyawu. Wannan shine abin da Imam al-Qurtubi ya kaito daga malamai, amma ya kawo wannan magana ta Ibn Abdul Barr alaihi rahmatullah. Kenan yayin da aka samu al'umma tana umarni da abu mai kyau tana hana mummuna, to ta zamanto fiyayyen al'umma. Dan haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi.
Duk wanda ya ga ana abun da bai da kyau, to ya sa hannunsa ya bari. Idan bai iyawa, ya sa bakinsa ya ce a bar kaza wanda bai da kyau. Idan kuma bai iya, ya ki a cikin zuciyarsa, wanda mafi raunin abun da mai imani ya dace yake nan. Idan ana umarni da abu na gari, idan ana hani da abun da baya da kyau, to wannan al'umma za ta kasance fiyayyen al'umma. Kai da kanka idan kana umarni da abu mai kyau, kana ƙoƙarin hana abun da bai da kyau, daidai iya ƙarfin da Allah ya baka, daidai iya ƙarfin shugabancinka, to lallai kai ma za ka samu tamkini a cikin ƙasa. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki zai taimake ka, sannan kai kaɗai karan kanka za ka zamanto al'umma. Don haka yayin da al'umma ta bar umarni da abu mai kyau, ta bar hani da abun da baya da kyau, duk abun da bai da kyau ba a yake da kyau ba umarnin al'umma su yi sa, duk faɗalar da ake abun da bai da kyau kowa ya yi shiru ya ƙare, to wannan al'umma za ta kasance lalataccen al'umma. Sannan kuma azaba za ta zo ta mamaye gaba ɗaya, wanda bai yi ma zai iya shiga ciki. Allah ya tsare mu. Don haka al'umma tana samun daraja, tana samun ɗaukaka idan tana umarni da abun da yake da kyau, tana hani da abun da baya da kyau. Sannan kuma abu na gaba da ya kamata mu fahimta a wannan aya mai girma shine kashe wani annabi daga cikin annabawan Allah ko kashe wani malami daga cikin malamai masu umarni da a yi nagarta, a bar abun da bai da kyau, to baya nuna cewa addinin ya tsaya kenan. Dan an kashe wani annabi daga cikin annabawa, dan an kashe wani malami mai yaɗa da'awa, da'awa ta gari, umarni da abin ƙwarai, hana mummuna, wannan bai nufin kuma addinin ya zo ƙarshe, da'awa ta zo ƙarshe. A Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Allah ke cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba kowa ba ne ba sai dai manzo daga cikin manzannin Allah. Al'ummomi daban-daban sun wuce gabaninsa. Shin wai in manzan Allah ya mutu ko kuma an kashe sa, ka gani, ko an kutila ko an kashe sa, in qalartum ala aqabikum, sai ku ce musuluncin ma kun bari, ba za ku ba da zakka ba, ba za ku yi sallah ba, saboda wanda ya zo da wannan abun ya mutu ko an kashe sa? Allah ya ce a'a, wa man yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah shay'a. Duk wanda ya bar musulunci bayan manzo Allah ya mutu ko an kashe sa, to bai cutar da Allah komai ba, saboda Allah yana da bayu masu masa bauta dare da rana wanda ba su saba masa a cikin duk abin da ya umarni, a cikin duk abin da ya ce su bari, ba za su yi wannan abun ba. To waɗannan Allah yake cewa yana saka ma duk wanda ya yi abin da yake da kyau. Kenan kashe wani annabi ko kashe wani malami mai aikata, mai umarni da kyakkyawa, hana mummuna, baya nuna addinin zai tsaya. Addinin zai ci gaba ne da tafiya, sannan kuma walau kare halkafirun ko walau kare halmushrikun. Dan haka addinin Allah, Allah ya yi alƙawalin zai yada addinin sa, kuma addinin sa shine zai kasance maɗaukaki. Kashe duk wanda aka kashe a cikin musulunci, to wannan bai nuna addinin ya tsaya. Muna da labarin abin da ya faru ga malaman da aka kashe har ma na a kusa kusa gare mu, irin su Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya gafarta masa, wanda kashe su aka yi, irin su Albani na Zaria, Allah ya gafarta musu, da sauran ire-iren su wanda aka kashe. Kuma wannan kana ga Allah ya sanya ma da a wasu ruhi, saboda kamar ɗaya daga cikin malamai ke cewa da'awa tana tasirantuwa ne da ruhin da aka sa mata na jinin wanda ya yaɗa wannan da'awa. Har ma ka ji yanzu kamar waɗannan mutanen suna rayana, yadda ake karatutukan su da ake yaɗawa, har ma wanda yake raye ba a yaɗa karatukan su irin yadda ake yaɗa karatukan waɗannan bayan Allah. Allah ya ƙara musu, Allah ya ƙara musu daraja, kuma Allah ya sa suna aljanna. To wannan yana nuna cewa ashe dai addinin musulunci zai yaɗu, a ci gaba da yaɗa, a ci gaba da aiki, ko da ko makircin mutane yana ta sa su kashe waɗanda suke waɗannan ayyuka na alkhairi. Allah yake cewa lalle waɗanda suka kafirce ma ayoyin Allah, suke ƙoƙarin kashe annabawa da kuma mutane na gari ba tare da sun yi komai ba, Allah ce to a yi musu bishara da azaba wadda take raɗaɗi a lahira. Daga nan Allah ya ce ulaika alladina
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Na'am, Allah yake cewa ula'ikal lazina su ne waɗanda habitat a'maluhum, ayyukansu suka lalace, suka ɓace, fid dunya wal akhirah, a duniya da lahira, wa ma lahum min nasirin, kuma ba wanda zai taimake su a ranar tashin kiyama. Allah ya ambace su da cewa ula'ika su ne suwa masu waɗannan siffofi, yakfuruna bi ayatin.
الله يقتلون النبيين بغير حق يقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس. Siffa guda uku Allah ya ce ula'ika sune allazina habitat a'maluhum, wanda ayyukansu suka lalace fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira aikin su gaba ɗaya ya lalace, ba wani aiki da za a karɓa gare su a nan duniya, sannan a lahira ba wani aiki da za a karɓa gare su ba nan ba. Wa ma lahum min nasirin, Allah ya ce ba wanda zai taimakon su, ba wanda zai taimakon su a gaban Allah, balantana ya tsamo su daga cikin wuta ko kuma ya musu wata goma ta arziki a gaban Allah. An ambaci laifi guda uku da suka ambata, sannan aka ambaci asara guda uku da za su yi. Innal ladzina yakfuruna bi ayati llahi, wanda suke kafirce ma ayoyin Allah. A nan duniya ne wannan kafircin yake na ayoyin Allah, da haka Allah yake cewa habitat a'maluhum fid dunya, aikin su ya lalace a nan duniya saboda ya kuruna bi ayatin lahi, aikin su kuma sai ya lalace, Allah ya ce fi duniya. Sannan wa yaqtuluna nabiyina, suna kashe annabawa da gaira haƙƙin, sai Allah ya ce wal akhirah, aikin su ya lalace a lahira, saboda duk wanda ya kashe annabi sai ya shiga wuta. Dan haka Allah ya ce fil akhirah, a lahira aikin su ma gaba ɗaya ya lalace. Wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nas, suke kashe waɗanda suke umarni da aiki mai kyau, suke hana mummuna daga cikin mutane, malamai kenan. Sai Allah ce wa malahum min nasirin, ba wanda zai taimake su a lahira. Kaga na farko a nan duniya aiki ya lalace, a lahira ma aiki ya lalace saboda sun kashe annabawa. Sannan in suna bugun gaba da wani malami, sai aka ce ai sun ma kashe malamai, don haka wa malahum min nasirin, ba wanda zai taimake su a lahira. A nan ne malamai suka ce lalle hadisan da suka tabbatar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa malamai ma za su yi ceto a lahira wanda Allah ya ba dama, to lalle wannan aya tana ƙara tabbatar da haka, saboda kenan an samu wanda za su yi ceto daga cikin su. Allah ya ba mu ikon yin haka. Da haka Allah ya ambaci wannan uquba ta su guda uku a nan, amma aka ƙara da mai girma, aka ce walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi a gaban Allah. Daga nan Allah yake cewa:
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Na'am, bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci siffofin waɗannan masu kafirce ma ayoyin Allah da kashe annabawa da malamai da kuma irin azabar da Allah ya musu tanadi a nan duniya da lahira, sai Allah ya kira da cewa alam tara, shin baka yi dubi ba, ilal ladzina utu nasiban min alkitab, zuwa ga wanda Allah ya ba wani abu na littafi, yud'auna ila kitabillahi, da za a kiran su zuwa ga littafin Allah, liyahkuma bainahum, saboda yayi hukunci tsakanin su, summa yatawalla, Allah ya ce sannan su juya baya, fariqun minhum, wasu jama'a daga cikin su, wa hum mu'ridun, suna masu karkacewa. Nan an fara ambata irin sharri da Yahudawa da Kiristoci suke da shi na ƙin bin abin da Alƙur'ani ya zo da shi. Sai Allah yake cewa alam tara ilal ladzina utu nasiban min alkitab, shin baka yi dubi ba zuwa ga waɗanda Allah ya ba wani rabo na littafi? Wannan alkitab shine at-taura ko kuma injila. Allah madaukakin sarki kaga har ma yana cewa utu nasiban min alkitab, an ba su wani rabo na littafi, kenan sun san wannan littafin nasu sosai, amma kuma kash sai dai ba su aiki da abun da yake cikin shi. Duk abun da suka sani in dai ba su aiki, duk ilimin da mutum yake da shi in dai bai aiki da abun da ya sani na iliminsa, to wannan iliminsa bai masa amfani ba. Da haka Allah yake kiran su da cewa fa ya ba su wani rabo na alkitabu, shine littafin da ke hannunsu a Taura da kuma Injila, yud'auna ila kitabillahi, wanda za a kira su zuwa ga Alqur'ani, liyahkuma bainahum, saboda ya hukunci tsakanin su.
Wannan kamar yadda Ibn Jarir alaihi rahmatullahi ya a cikin tafsirinsa yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo wajen Yahudawa. Da ya zo wajen Yahudawa yana kira su zuwa ga musulunci, saboda za mu ga aya ta gaba Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka kira Yahudawa gaba ɗaya, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'un bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Ka kira su gaba ɗaya cewa ku zo mu bauta ma Allah kaɗai, shi kaɗai ya dace mu bauta ma. Wannan kira ya game duk wani ahlul kitabi da yake a duniya. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai da ya zo wajen Yahudawa yake nuna musu cewa lallai shi sun san da manzo Allah na, amma kuma wannan bai sa sun yi imani ba. Da ya zo wajen su yake cewa lalle ina kiran ku zuwa ga kalma wadda ta haɗe tsakanina da ku, ina kiran ku zuwa ga abun da yake na musulunci na. Suka ce da shi, wai akan wani addini kake? Manzo Allah ce ina kan millatu Ibrahim, ina kan addinin Annabi Ibrahim. Suka ce ai kana addinin mu ɗaya kenan, Annabi Ibrahim ai ma ba Yahudi na kenan, kai ma dan gida na, kaga duka ɗaya na, babu wani kira da zaka muna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su ƙarya kuke. Allah ya ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana min al-mushrikin. Duk gaba ɗaya wanda suke inda Annabi Ibrahim sai Allah ya kore musu gaba ɗaya. Aka ce ma kana Ibrahim yahudiyan, ku da ke cewa ba Yahudi ne ƙarya kuke, wala nasraniyan, nasaru da suke cewa nasu naka ce ƙarya. Sannan aka ce wa ma kana min al-mushrikin, mushrikai in ma sun ce nasu na Allah ce ƙarya. Sai aka ce ni walakin kana hanifan muslima, Annabi Ibrahim yana akan addini miƙaƙƙe na, kuma ashe in dai za ku bar yahudancin ku kama Annabi Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim, to musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam za ku.
كان حنيفا.
Da haka Allah ya ce inna aulan nas bi Ibrahima lallazina tabauhu wa hadha an-nabi. Kaga magana ta gare. Allah ce mafi cancantan mutane ga Annabi Ibrahim su ne wanda suka bi Annabi Ibrahim. Ke Yahuda in kun bisa kuna ciki, Kiristoci in kun bisa kuna ciki, haka mushrikai in kun bisa kuna ciki. Sai Allah ce wa hadha nabi, da wannan annabi da kuma magoya bayan su don mun shiga ciki. Kaga idan dai akwai wanda suke mabiya Annabi Ibrahim na gaskiya, to mu ne al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan Yahudawa suka yi sisi suka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana akan Yahudanci, saboda ai su ma suna akan Yahudanci addinin Annabi Ibrahim. Allah madaukakin sarki ya karyata su akan haka. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce musu ku zo da attaura, ku zo da attaura mu duba mu gani menene Annabi Ibrahim yake a kansa na gaskiya. Waɗannan mutanen fata, wannan mutanen shine Allah yake cewa sun mai tawalla fariqun minhum hum mu'ridun, suka fi ka attaura a duba a gani, saboda a cikin attaura qarara, a cikin Injila qarara ana nuna addinin Annabi Ibrahim shine addinin musulunci, kuma annabin ƙarshen zamani shine zai bi. Kaga kenan shi sa suke kizawa su kawo attaura a duba a gani. Shi sa Allah madaukakin sarki yake cewa yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum, ku zo da littafin Allah a yi hukunci a gani, shin mu ne akan gaskiya ko ku ne akan gaskiya? Kaga suka kiya, saboda a cikin attaura, a cikin Injila akwai siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da siffofin mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda 'alal kuffar ruhama'u bainahum simahum fi wujuhihim min asari sujud, ko zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injil. Kaga a cikin attaura da cikin Injila duka akwai siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da magoya bayansa. Annabi Isa ma me ya ce mutanansa? Wa bashiran bi rasulin ya'ti min ba'd ismihi Ahmad, ya ce ina muku bishara da annabin ƙarshe da zai zo bayana, sunan shi Ahmadu. Kaga wannan yana nuna idan sun ƙi gaskiya, gaskiya ce suka ƙi, ba wai dan ba su santa ba, a'a, saboda dai ta zo ne da hannun wanda bai dace ba a wurin su su bi, da haka yasa ba su yi ba. Wannan ya kasance girman kai, Allah ya raba mu da girman kai. Wannan fa Yahudawa suka karkata suka ƙika a taura saboda an san da tana kunshe da abin da yake gaskiya. Sannan Allah ya ce suka juya baya suna masu karkacewa. Allah ya ce zalika bi annahum qalu.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات.
وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Na'am, Allah yake cewa zalika, wannan abun da ya kai suka faɗi haka, bi annahum qalu, saboda sun ce lan tamassana nar, wai wuta ba za ta shafe su ba illa ayyaman ma'adudatin, sai kwanaki waɗanda suke kidayayyu. Allah ya ce wa garrahum fi dinihim, ya ruɗe su a cikin addinin su, ma kanu yaftaruna, abun da suke kirkira ma Allah ƙarya akan haka. A'a, mutuwa zalika, wannan abun da suka yi na ƙinka at-taura, ƙinka injila, a duba a ga addinin gaskiya a ciki, bi annahum qalu, saboda sun ce ne lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudatin, cewa ba za su shiga wuta ba sai kwanaki ƙidayayyu. Saboda a wurin Yahudawa, a wurin Kiristoci, wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara, duk suka fidda mu a ciki, suka ce ba mai shiga aljanna sai Yahudawa da Kiristoci. Allah ma da kansa ya ce tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, inda gaske ne ku zo da inda Allah ya rubuta cewa ba mai shiga aljanna sai ba Yahude, ba mai shiga aljanna sai Kirista. To kaga babu inda a duk duniya aka rubuta haka wuri na gaskiya. Dan haka ba mai shiga aljanna sai wanda ya imani na gaskiya da addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce suka ce lan tamassana nar, wuta ba za ta shafe su ba illa ayyaman ma'dudatin, sai kwanaki kidayayyu. Wannan malaman tafsiri suka ce kwanaki guda 7 suka ce, saboda a wurin Yahudawa duniya suka ce za ta yi shekara 7,000 na duniya za ta shekara 7,000 kenan. Duk tabargazar da za su yi a duniya kwana 7 ne kadai za su yi a cikin wuta. Don haka sauran mutane su ci gaba da zama, amma su bakin kwana 7 ne an fiddo su daga cikin wuta. Kaga kuma wannan abun ƙarya ne, mu a wurin mu har a wurin Allah ƙarya ne. Allah madaukakin sarki a wani waje da suke cewa su za su shiga cikin wata kwanaki a ƙidayayyu, malamai suka ce kwanaki guda 40 ne wanda suka bauta ma ɗan maraƙi a cikin waɗannan kwanakin. Mun karanta a cikin suratul baqara iyayen sun bauta ma ɗan maraƙi bayan tafiyar Annabi Musa ya gana da Allah ya amso at-taura, ko da ya zaka sun ɓata addini sun koma bauta ma ɗan maraƙi. Wannan shine tabi'a ta Yahuda bayan ayi musu abin da aka musu na tsamar da su daga Fir'auna, na ƙetaro da su daga ruwa, na zawwa ana ba su almanna wa salwa. Annabi Musa ya tafi wurin Allah ya karɓo at-taura, amma kan dai ya dawo sun cakuɗa addini. Ha Allah yake ce ma Annabi Musa wa ma ajalaka an qaumika ya Musa, qala hum ala asari wa ajiltu ilayka rabbi litarda, qala fa inna fatanna qablaka qaumaka min ba'dika wa adallahu Samiri fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu quwa. Wannan Annabi Musa Allah ya tambaye sai aka yi kan gaggawa zuwa haka, na zo ne ya ce litar da saboda Allah a yarda da ni. Allah ya ce hakikan fa na fitini mutanen ka bayan ka tafi, Samiri ya kirkira wasu dan maraki suna ta suna bauta masa. Da haka Annabi Musa da ya dawo cikin sauri ya iske abun da suke yi, ya yi fushi har ya kama ɗan uwansa Haruna yana girgiza sa, ya aka kabar suke haka? Ya ce a ai san suka yi su kashe ni, da haka ni ma ni zaburki ni koma ganga ina kalla abun da suke aikatawa. To wannan yana nuna ta'addanci da Yahudawa suke aikatawa a duniya. Wannan yasa Allah madaukakin sarki ya sabakan musu da zul, ya sabakan musu da almaskana, ya ce fa ba'u bi garabin min Allah, duk inda ga Yahuda yake yana cikin fushin Allah, Allah ya raba mu da fushin sa. Da haka suka ce illa ayyaman ma'dudat, sai kwanaki ɗan kaɗan ne za su yi a cikin wuta. Allah ya ce wa garrawun fi dinihim, hakikan ya ruɗe su a cikin addinin su ma kanu yaftaro, abin da suka kasance suna kirkira ma Allah na ƙarya. Wannan kalma ta ruɗuwa al-gurur, Imam sai yake cewa huwa kullu ma yadurru al-insana wa yaqduhu min mali, duk abin da yake sa ɗan adam ya ruɗe ya kasa gane daidai, ɗan adam ya ga kamar dai duniya yanzu ne ake tafe, ba za a kama har yanzu da saura. Na farko dukiya tana sa ɗan adam ya riƙa ganin cewa da saura, ya ce a wajen ko kuma yana da wani shugabanci sai ya ga ashe kamar da saura, har yanzu lokaci bai yi ba wanda za a komawa ga Allah. Dan adam dukiya tana sa shi haka, sannan kuma shugabanci yana sa shi haka. Yace au shahawatin, ko kuma sha'awa ta rayuwar duniya ita ma tana sa dan adam ya kasance ya manta da Allah gaba ɗaya, ya manta da za a yi tashin kiyama. Yace au ghairu zalika min al-ashiya allati taduru al-insan, ko kuma wasu abubuwa waɗanda ba wannan ba suke rudar da dan adam, wa takhdu'uhu, take yaudarar da shi, wa taj'aluhu ghafilan an ittiba'il haqi. Wannan abubuwan suna sa ya raukan akan bin gaskiya. Dan haka dan adam ya rude gaba ɗaya, ga lokacin bin gaskiya.
Gaskiya bai zo ba, a akwai lokaci a gaba. To wannan rudi ne na shaidan. Kuma Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwwa. Sannan kuma a wani waje aka ce wanda yake rudar da su shine wanda yake rudar da mutane shine shaidan. Allah ya raba mu da shi. A daga nan sai ci gaba da cewa Imam Nasir Sa'di: wal ghururu akbar shay'un yab'adu al-insan an al-husn al-istidlal lima yuhibbu wa yahdihi Allah. Yace ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa ɗan adam ya rude shine ruduwa, gururi. Yana ɗaya daga cikin abubuwa masu girma wanda yake sa ɗan adam ya kasa bin gaskiya, balantana ma ya yi ƙoƙarin abu ma abin da yake gaskiya. Shine mutum ya rude gaba ɗaya saboda wani abu na rayuwar duniya. Sannan har yake cewa ya sa ɗan adam ya kasa aikata abin da yake amfano sa a nan rayuwar duniya ko kuma abin da zai amfane sa a lahira, saboda yana burin cewa bari aka yi kaza, aka ƙare kaza, za a yi kaza, aka yi kaza, za a yi kaza, aka yi kaza, za a yi kaza, sai an zo inda ina guri gaba ɗaya ya rushe ɗan adam. Bisa Allah ce alam ya alil ladina amanu, shin bai yi kusa ga masu imani an taksha qulubuhum li dhikrillah, zuciyoyinsu karkata ai ana karanta ayoyin Allah. Amma a gaba sai aka ce ba abun da ya ruɗe su shine al'amani, buri, za a yi kaza, za a gina gada, za a yi wane ne wane ne. Sai da ɗan adam yana ƙoƙarin tuna abun da shi da kansa ya san da bai ruwa, amma kuma yana ƙoƙarin tuna cewa bai kaza sai ya yi kaza. Kamar irin yan bokon da muke da su, bai aure sai ya samu lisans, bancin lisans ya samu master, bancin master ya samu master dai ya zama doctor, ya riƙa ɗaukar kaza, ya kaza, ya kaza, sannan zai yi aure. Kaga ba wannan rudi ne na shaidan. Allah ya raba mu da rudin shaidan. To wannan abun baka da garanti gaba ɗaya, ina da haka ne, babu garanti gaba ɗaya cikin cewa za ka samu abin da kake so ka samu, babu garanti ko ɗai. Sai ka iske wani abokin ka na amban kuma sai dai ka zo gidan sai ce kai buga mana sha, dan nan shi zai sa ya buga maka shayi, kai kuma kana nan ko. To wannan fa duka rudi ne na shaidan a nan rayuwar duniya. Dan adam a shaidan ya ta nuna maka cewa fa da saura, kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, gaba ɗaya sai duniya ta zaka ta ƙare maka, mutuwa ta ɗauke ka, har yanzu kuma baka falka ba. Matsalar shine akwai har yanzu ba su falka ba fa, shekarar shi 20, 30, 40, 50, amma har yanzu bai farka ba, yana kwana yana bacci, yana ta tunanin cewa fa da saura, gaba zai samu kaza, zai samu kaza, zai samu kaza. Abinda in kace mai kai tsaya tsakaninka da Allah, wa kana samun shi, wa kaga ya samu a gaba. To wannan abu ne wanda dole sai ka yaƙi shedan in kana son wannan tunanin ya fita daga cikin kanka. Allah ya fidda mana wannan tunanin daga cikin kawunan mu. Wa bil sannan wa uqrahu, da kuma lahirar mutum. Shedan ya taimaka burin cewa a'a, ka bari, kai matashi na, kai da saura, ci gaba da abun da kake yi, ai rayuwar tana da saura, shekara kafa 25, 30 akwai saura. Ba ganin wannan shekara 50 yayi, wannan shekara 70 yayi, har yanzu mutum ba ya fara farkawa. Shedan na taimaka gururi. Kun mun karanta a cikin ahadar nan ma a kusa kusa, me yake cewa? Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi, sai ce ne summa ma'arifatu ma yasluhu bi fardu ainihi ka akamu sala wa kaza wa yakan maka ce ai farkon abun da yake wajaba da an ce wani ya balaga, da an ce wance ta balaga, farkon abu da ya kamata ya zamanto wajibi ga mutum ma yanzu sai ce tashihu imanihi, ya inganta imaninsa. To akwai wani har yanzu imanin ma nasa yana nan ne yana haka, bai fara tattaro sa, balantana ma ya shirya a cikin rayuwa. Allah ya shirya da mu. Kenan idan mutum ya balaga, abu na farko shine ya gyara imaninsa, ya gyara bautarsa tsakaninsa da Allah. Gashe dan ya sa maka cewa ai kai matashi na da saura, wane ne a wani duka rudi ne ya shedan dai ya kai ka ya baro ka, kamar yadda ya kai mutane da yawa ya baro su, har ma ya alƙawari da cewa inna ma ya da hizbuhu. Allah ya ce shi shaidan a kullum yana kiran rundunar sana li yakunu min ashabi sai, saboda ayi wuta tare. Allah ya sa ba mu cikin rundunar Allah, ba mu cikin rundunar shaidan, muna cikin rundunar Allah wanda Allah yake cewa inna hizballahi humul ghalibun. Sanadai runduna ta Allah su ne masu cin nasara. Allah ya sa mu kasance cikin masu cin nasara cikin rundunar Allah. Allah ya sa ba mu a cikin rundunar shaidan. Dan haka Allah yake cewa wa garrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, sai ya rudar da su a cikin addinin su abinda suka kasance suna kirkira ma Allah na ƙarya. Menene ya rude su har suna kirkira ma Allah ƙarya da suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, wai su ne ƴaƴan Allah, su ne Allah ya fi so a cikin kowa. Allah ya ce to kul bal ma yu'azzibukum bi dhunubikum, musa in kuka yi zunubi kuma Allah ya ce zai azabtar da ku. Ya za a yi masoyi ya azabtar da masoyinsa? Ba Zai yi ba. Da haka Allah ce bal antum basharun mimman khalaqa, ku kuna cikin irin mutanen da Allah yake halitta ne kuma aka halicce ku. Dan haka cewa ku ƴaƴan Allah ne, ku ne masoya Allah, ƙarya na. Allah da kansa ya ga masoyansa cewa ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. A wani waje aka ce masoyan Allah su ne masu cin nasara wanda suke bin dokokin Allah. Allah ya sanya mu a cikin su. Daga nan sai Allah yake cewa fa kaifa.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه.
Na'am.
ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Na'am, Allah yake cewa fa kaifa, to ta yaya halin su zai kasance idza jama'anahum li yawmin la rayba fihi, idan muka tara su a yinin da babu kwankwanto a cikin sa na tashin kiyama. Wafiyat kullu nafsin ma kasabat, Allah ce ko wace rayuwa za a cika mata abin da ta aikata a nan duniya, wa hum la yuzlamuna, sannan ba za a zalunci kowa ba. Wannan fa tana ɗaya daga cikin ayoyin da Allah yake maida musu martani akan nufin su cewa ba za su shiga wuta ba sai kwanaki ƙidayayyu. Shaidan ya rudantar da su akan rayuwar duniya, ya sa sun kasa ganewa, balantana su farko, balantana su tuna da cewa fa za a gama a gaba Allah. Dan haka Allah ne yake nuna musu cewa fa kaifa iza jama'anahum, to ya halin su zai kasance masu ambatar haka idan Allah ya haɗa su ne yamin lare fiya inin da babu kwankwanto a cikin sa. Ya kullu nafsin ma kasabat, Allah ya ce ko wata rayuwa za a saka mata abun da ta yi, wa hum la yuzlamuna, kun ba za a zalunci kowa ba. Imam Zamakhshari alaihi rahmatullah yake ambata a cikin tafsirin sa al-Kashshaf yake cewa yayi ruwaya ga magabata suke cewa farkon tuta da za a fara ɗagawa ta kafirai a ranar tashin kiyama ita ce tuta ta Yahudawa, ita ce za a fara ɗagawa a lahira. Tuta ta kafirai da za a fara ɗagawa a lahira to ita ce tuta ta Yahudawa. To ga waɗannan mutanen la'antattu ne a wurin Allah, shi sa za a fara ɗaga tutar su. Dan haka wanda yake mutumin banza har a lahira ma haka ne zai kasance. Duk wasu mutanen banza Allah ya ce suna da wanda yake jagoran su a cikin mutanen da suke tare da su. Idan akwai waɗanda suke aikin su cin amana mutane na, za su tashi ƙarƙashin wanda yake kowa cin amana mutane a duniya da aka taɓa samu. Idan akwai mutane wanda su aikin su saba ma Allah ne, akwai wanda su sun kafe akan haka a nan duniya aikin su kenan, da haka za su tashi a cikin su. Kamar da manzo Allah ke cewa da kulli gadirin lawa'uhu inda istihi yawmul qiyama, kowane mutum wanda yake mayaudari zai kasance tare da runduna ta mayaudara a ranar tashin kiyama. Sannan kuma kowa zai la'anci kowa kan da a shiga wuta. Sannan waɗanda za a fara ɗaukakar da tutar su cikin kafirai su ne Yahudawa. Don haka Allah zai tozartar da su a gaban al'umma gaba ɗaya, sannan Allah ya ce a yi wuta da su. Allah ya tsare mu. A kuma farkon tuta wanda za a fara ɗaukakawa a ran tashin kiyama ita ce tuta ta musulmai wanda su ne mabiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya sa mu kasance a cikin su. Manzo Allah ce nahnu al-akhiruna al-awwaluna yawm al-qiyama, mu ne mutane na ƙarshen zawwa a cikin al'ummomi, amma a ran tashin kiyama mu ne na farko farko, sai mun shiga aljanna sannan ma duk wata al'umma za ta zo ta cika. Manzo Allah ce zan tafi da tawaga wanda sun kasance kusan an kasa mutanen aljanna kashi ɗaya, to duka al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ma Allah ya sa muna cikin su. Wani kauli manzo Allah ce ko kuma rabin aljanna duka al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam na Allah ya sa gaba ɗaya muna cikin wanda za su shiga tawaga ta farko a cikin aljanna tare da fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yake cewa wannan fa abin ya halin su zai kasance. Kaga ba ambaci ba yadda halin su zai kasance. Kai kai tunani akan mutumin da ya kafirce ma Allah, ya kafirce ma ayoyin Allah ya kibi, mutumin da ya kashe annabawan Allah, mutumin da ya kashe malamai masu umarni da abu mai kyau suke hana mummuna, mutumin da ya ce shi ɗan ɗan Allah na Allah ya fi son sa, mutumin da Allah ya masa baiwa ya kiya. Yahudu kenan. Ka tuna duk wannan mutumin abin da ya a nan duniya, to waya halinsa zai kasance a gobe kiyama? Ya halinsa zai kasance? Ba a baka amsa ba. Allah sai ya bar kowa ya tunani akan ya halin wannan mutanen zai kasance. Allah ya ce li yawmin la raiba fihi. Sai Allah ya sake cewa da ilin da ba kwankwanto a cikinsa, shine ilin tashin kiyama. Allahu la ilaha illa hu la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi.
Allah ce lalle ba abin bauta da gaskiya sai shi, kuma wallahi Allah ya rantsuwa zai tayar da mu, zai haɗa mu gaba ɗaya a ranar tashin kiyama, kuma babu kwankwanto a cewa alkiyama za ta tashi. Alkiyama lalle kam za ta tashi ba kwankwanto. Allah ya ce wa wafiyat kullu nafsin ma kasabat, kowace rayuwa abin da ta aikata a nan duniya za a saka mata shi. Idan alkhairi dan adam yayi, to zai ga takardunsa farare tas, ba abun da ke cikin sai alkhairi. Allah ya sa mu ga alkhairi a cikin takardunmu kuma a muka mana su da hannun dama. Idan kuma dan adam yayi tsiya a nan duniya, to lalle ba abun da zai kasance ya girba a lahira sai dai a ba sa takardunsa da hannun hauni. Allah ya sa ba ma cikin wanda za a ba takardunsu a hannun hauni. Imam Nasir Sa'di yake cewa a ƙarshe, wannan siffa da hali ya kasance duk mai tunani ya yi tunani akan barin saba ma Allah, barin ɗaukar irin tabi'a ta waɗannan mutanen da halinsu baya da kyau a lahira. Ya ce Allah ya ambace su da waɗannan siffofi mummuna, kuma ya ambaci makomarsu a ran tashin kiyama, irin da kowace rayuwa take ƙoƙarin ta ga ta ci nasara, irin da kowa an yaye masa wani abun da yake a idanunsa na yana, saboda a nan kamar ana cikin mafarki ne, amma a lahira idan mutum za su koma raras zai ga cewa ashe duk abin da ake kiransa ya aikata na gari, ashe da gaske ne ake yi. Har ma a cikin wata aya Allah yake cewa a wannan rana idan mutane fa za su koma babu wata yana a cikin su. Daga nan kuma Nasiru Sa'di yake cewa irin da kowa aikin sana kaɗai zai tsiratar da shi, wani baban mutum, wani abokinsa, wani matarsa, ba wani abu da zai tsiratar da ɗan adam sai gaban Allah. Wannan rana yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Allah ce dukiya da kuma ƴaƴa suna iya amfanin ka a nan duniya, amma a ran tashin kiyama ƴaƴanka da dukiyarka da wane ne naka duka bai iya maka komi, sai dai in ka zo ma Allah da dukiya ta gari wanda ka zo mai ita da aiki na gari wanda ka yi a nan duniya, saboda a nan ne wurin yin wannan aikin da za ka girba a ranar tashin kiyama. Sannan kuma Imam Nasir Sa'di yake cewa wannan sakamakon da za a yi kuma za a yi shi a bil adal, za a yi shi da adalci, haƙƙin wani ba za a ɗauka a ba wani ba. Don haka Allah ke cewa wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani ba za a ma azama wani ba, balantana a ce wani laifinsa wani zai ɗauka. A'a, ba za a yi haka ba a lahira. Lahira babu zalunci, babu zalunci, kowa abin da ya zamanto ya dace da shi shine za a basa. Don haka idan ya ce kana ƙoƙari, ka yi ƙoƙari tun a nan duniya don tattara ma kanka lada da alkhairin da za ka iya tsira a gaban Allah ran tashin kiyama. Saboda a waccan rana fa ta tashin kiyama an ambata a cikin suratul Zalzala cewa wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Allah ya ce alkhairi in kai ko ɗan kaɗan ne a nan duniya, to a lahira za a baka kayanka. Haka tsiyama in mutum ya yi a nan duniya, ko ni kasancewar ta ya karama, to wannan mutum za a bashi kayansa. Da haka Luqmanul Hikima yake ce ma ɗan ɗansa, innaha in taku misqala khardalin ko misqala khabbatin min khardalin fa takun fi sakhratin aw fis sama aw fil ard ya'ti biha Allah. Yake ce mai to yake ta ka san abun da kake yi kai ɗan ɗana, duk abun da kai fa ko da ƙwayar ƙasa ne yake, duk inda ka yi sa a lahira Allah zai zo da shi. A ce wani yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Dan adam ana gaya masa abin da ke cikin littafin sai ke cewa kai la ma li hadha alkitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah ce wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Dan adam yake ta kai wannan littafin fa da abin mamaki yake, duk abin da ni dan ƙarami da babba ga shi rubuce. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, duk abin da kai a duniya yana nan rubuce, sai dai fa in Allah ya ga dama ya ce kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, ka san kai babu ƙarya, zaka ce eh Allah nayi. Allah ce to ai yayi maka a ce aljanna. Allah ya sa muna cikin wanda dama muna can aljanna. To wannan yana nuna duk abin da mutum zashi na duniya kai istighfari Allah zai yayi, amma kuma wa wajadu ma amilu hadira, za a zo maka da shi a rattashin kiyama. Ka ɗauki maganar da Luqman ya maɗansa cewa ba abin da za a rage, Duk inda ka yi abu, to za a zo da shi a ran tashin kiyama. Allah ce wala yuzlimu rabbuka ahada, Allah ba zai zalunci kowa ba a lahira. Kowa duk abun da kaga ya samu, to wannan abun nasa na. Da haka a cikin hadisi mai girma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riwaya daga Allah cewa Allah ya haramta zalunci akan kansa, kuma ya sanya zalunci tsakanin mutane haramun, da haka babu ga su zalunci. A ƙarshen hadisin Allah yake cewa to ɗan adam ka sani duk abin da ka iske lahira na aikin da kai na gari, to wannan abun ka gode ma Allah a kansa. Duk abun da ka yi wanda bai da kyau a lahira in ka tarar, to Allah yake cewa fala talumanna illa nafsak, dar ka zargi kowa, ka zargi kanka. Har shaidan ma a wannan rana ai zai ce fala talumuni wa lumu anfusakum. Shaidan ba da kansa yake cewa za ku zarge ni cewa na batar da kai na ma kaza. Yace ka zargi kanka da cewa Allah ya ce a bar kaza ka sani, Allah ya ce ai kaza ka sani, amma kuma sai shaidan ya zo ya ruɗu da kai kake aikatawa abin da yake da kyau ko kake barin abin da bai da kyau. Allah ya sa ba ma cikin masu asara a nan duniya da lahira. Allah ya gafarta muna. Shikenan. To, Allah ya gafarta muna, Allah ya ba mu zaman lahiya a garin, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasarmu, Allah ya sanya mana albarka a karatukanmu, Allah ya sanya mana albarka a kasuwancinmu, Allah ya sanya mana albarka a cikin duk abin da muke yi, duk abin da yake na alkhairi na wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya roƙe ka, ya Allah, Allah mu ma muna roƙonka ka haɗa mu da shi. Duk abin da annabin ka ya roƙe ka wanda ka tsare sa na shari, Allah mu ma ka tsare mu gaba ɗaya. Duk damuwar mu Allah ka yaye mana damuwa wanda take damuwar mu, Allah ka yafe muna. Marasa lafiya Allah ka ba mu lafiya gaba ɗaya. Duk wanda suke da wani burin alkhairi a wurin Allah, muna tawassuli Allah da wannan majalisi, Allah ka cika mana burin wani alkhairi. Duk abin da yake na masibu ne da suke tinkaro mu a rayuwa ko a nan ko a gaba, to Allah ka tsare mu gaba ɗaya, Allah ka tsare mu gaba ɗaya. Ɗan uwanmu komanda wanda a kullum yana a wannan majalisi, Allah ya jarabe sa da accident hamma kafarsa ta kare, amma an ɗora alhamdulillah. Kuna ganin sa a kullum yana zaune a nan, Abdulaziz komanda, muna tawassuli da wannan zama namu da wannan karatun namu, Allah ka bashi lafiya, Allah ka ƙara mai lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya gaba ɗaya, Allah ka warkar da shi. Ya zama har yana cewa ba ɗauko shi a zo da shi ya zamna dai, aka ce a ka yi haƙuri, lokaci zai zo wanda za ka dawo karatu, kai ma za ka bi mu daga nesa ana turawa. Allah shi haɗa mu da su da lada gaba ɗaya. Kaga su ne fa manzo Allah yake cewa akwai mutane suna can cikin gari zanne, ba abin da yasa ba su zo ba sai uzuri. Duk ladar da muka samu a nan shi ma yana da ita a can gida. Mun san da ba wannan uzurin ba da yana nan zame gaba gare mu. Allah ka biya mu na gaba ɗaya gurin muka muna alkhairi. Allah ka ɗaukar da darajar mu a duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.